Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda babu wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai shi, wanda yake mai cikakkiyar rayuwa wacce take mai kamala, wacce ta dace da shi subhanahu wa ta'ala, wanda ke tsaye wurin kula da sha'anin bayinsa a koba yaushe kuma bai gaji da shi subhanahu wa ta'ala, wanda ke faɗi kuma faɗinsa gaskiya ne, kuma ka yi tawakkali akan wanda yake raye mai cikakkiyar rayuwa mai kamala wacce ta tantance shi, wanda kuma bai mutuwa, shine Allah tabaraka wa ta'ala, wanda gyangyaɗi bai kama shi balle bacci subhanahu wa ta'ala. Da yabo da godiya duk sun tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala. Yabo da godiya nashi ne, shine ya cancance su a ta farko nan duniya da kuma gidan lahira, kuma hukunci nashi ne, kuma gare shi duk za ku koma. Na kuma shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici, ba shi abokin tarayya, wanda ke faɗi: ya ku mutanen duk duniya baki ɗaya, lallai alkawarin Allah gaskiya ne, don haka kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada ku bari wato mai ruɗarwa gabarin wato dagewa akan miƙa wuya zuwa ga Allah ya ruɗar da ku, shine wato shaidan. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma wato manzansa ne, wanda ke faɗi: tir da bawan kuɗi, tir da bawan zinare da azurfa da kuma wato tufa ta alfarma. In ya samu duniya sai ya yadda ce ai komai lafiya, in kuma bai samu ba bai yadda, zai yi ta kunci da gunaguni. Allah ya tsare mu. Allah ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai bawanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Sannan baka in wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau. Huɗubar mu a yau za ta kasance ne duniya kamar yadda Alƙur'ani ya sifanta ta. ‘Yan wa musulmi masu girma da daraja, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Sunayensa da sifofinsa duk maɗaukaka ne, kuma ya tsarkaka gabarin duk wata sifa ta tawaya. Sannan ku zamanto kun dage akan tafarkinsa, kuma ku ta neman tuba, ku ta tuba da neman gafara gare shi subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, lallai duk wani musulmi wanda yake mai basira da hange da tsokaci akan wannan rayuwa tamu ta wato duniya, wacce take ma'abuciyar ƙalubale da fito na fito ɓangarori masu yawa, wacce ta kewaye wato musulmi, wanda ta kewaye ɗan adam a dukkan ɓangarorin rayuwarsa, da wato ɗanɗana kuɗa da raɗaɗi da jarrabawa wato iri-iri, kuma wacce ɗan adam yake ta wato haki, yana gudu, yana aiki, yana tafiya akan wato wai don neman ita wannan duniya, don biyan buƙatarsa ta halittarsa ta can ƙasa-ƙasa ciki da kuma wato farji, ta ina? Ta hanyar sama, ta hanyar wato baki, yana ta gudu.
Duk inda ɗan adam yake dama baki ne, ciki ne, farji ne, tufa ce, shi kenan ya zamanto bai da wani abu sai wannan. To sai ya gama gudun nan yana hakin nan, in ya je ƙarshen abin sai ya ganta kamar kawalwalniya ce. Kawalwalniya shine in kana tafiya a garjin rana can nesa ka riƙa ganin kamar ruwa ne, sai ka je suka ga ai babu ma komai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta cewa wato kamar waɗanda wato suka kafirta da Allah, ayyukansu kamar kawalwalniya ce. Kawalwalniya wato a can nesa da ake hangowa, mai kishi zai ɗauka ruwa ne, yana ta gudu cewa bari je in kai wurin, har sai ya je sai ya ga bai samu komai ba. To saboda haka ita wannan wato kamar yadda Allah kenan yake sifanta ita wato wannan duniya da kuma hanyar yi masa wato tawaye, masani shi ya ba da wannan labari, kuma ba mai baka labarin fiye da masani shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai me kyautata wannan misali da ilimin balaga ake ce masa tashbihun tamthiliyun balaghi, wanda wato kamantawa ne na misali wanda kamar abin gashi wato kana gani. To shi lallai lallai mutum musulmi yana buƙata wato ya konkome wa kansa, ya dawo ya ga inda wato Alƙur'ani ya sifanta duniya don me? Don wato ya haskaka zuciyarsa, don kuma ya samu rarrashi shi a karan kansa, don me? Don kuma ya fuskanci al'amura a yadda su kuma manya-manyan al'amura. Haka al'amari yake. In ka gama ita duniya, duk inda ta ja ka sai ta ji hancinka kuma sai ta kifa ka duk inda ta je. Don haka sai mu kula mu gane. Kai madalla da wani adibi yake wato yake faɗi: arad duniya liman hiya fi yadayhi azaban kullama zadat alayhi. Kai ya ce ina ganin ita wannan duniya ga wanda yake da ita, azaban kullama kathurat ladai, azaba take zamanto mishi koyaushe ta ƙara yawa. Haka dukiya take. Ina kallon wannan duniya ga wanda yake da ita, to koyaushe ta ƙara yawa, koyaushe take ɗanɗana maka kuɗa. Haka ita wato duniya take. Saboda haka ita kuma yadda duniya take, wato ita kullum tana wato wulaƙanta wanda yake girmama ta. Hakanan duk wanda ke girmama ta, to ganin shi take da ƙasƙanci. Duk kuma wanda yake baran da ita, to a nan ne kuma ita take yin wato take girmama shi. Wani shi ma sha'irin wato yana cewa: hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili, tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalil. Ce wato kaga duniyan nan ita ce mafi kankanta ga dukkan wani kankanin abu, dan bata kai komai ba a wurin Allah. Dan haka wato duk wanda kuma ya kwallafa mata rai, ya makance, baya ji bai gani, bai kula da mai dokar Allah ta ce wurin neman duniyan, shi dai kawai ko ta mayaye ne kawai, shi dai almuhim a ce ya samu, to shi ne mafi kaskancin masu kaskanci. Domin me? Tana kurintar da wasu da wato sihirinta, tana makantar da su, sai su riƙa ɗimauta ba wato tare da wato dalili ba. Don haka ne wato ita duniya kenan. Wancan baituka na farko yake cewa: idastaghnayta an shay'in fada'ahu wa khudh ma anta muhtajun ilayhi. In ka wadatu da wani abu a duniyar nan, to rabu da shi, ka riƙe abin da kai kake da buƙata wato akai. Shi yasa wani ma yake faɗi, malami Yake faɗi wato inna lillahi ibadan futana, na ga Allah bayi wato masu kaifin hankali, tsallaqu dunya wa khaful fitana, sun saki duniya sakin da ake yi wa mata dan me? Dan tsoron fitinar ita duniya din. Kamar yadda fitinanniyar matar da za ta gallaza wa mutum daga ƙarshe ma tana ƙoƙarin ta ɓata masa imaninsa da zumuncinsa da zamantakewarsa, kuma duk ƙoƙarin gyaran ya gagara, to don neman tsayar da imaninta sai ce to shikenan a sauke kowa ma ya huta. To bayan Allah nan masu tsokaci sun saki duniya sakin da ake wa fitinanniyar mata a sharariyar mata. Amma mata akwai nagari masu yawa, akwai kuma na kirki, akwai kuma na Allah. Wannan kawai ana bayani ne akan waɗanda suke masu halin da za su ɓata tsakaninka da Allah, ma tsakaninka da wato zumuncinka ko iyayenka, tsakaninka da aikin wato alkhairi, kamar da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Min daga cikin su ne akwai na kirki wato da yawa. Nazaru fiha falamma alimu, sun yi duba cikin ta yayin da suka gane annaha laysat li hayyin watana, kai ba ita ce wurin fa da ya kamata a rayuwa ba, ba nan ne wurin da rayuwar dahiyar ba ita duniya. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka mai da duniyar kamar wani katan jirgin ruwa ne, suka riki kyawun aiki, sai suka sanya ta kamar wani katon kogi ne. Ja'aluha lujjatan, sai suka wato sanya ta wani katon kogi. Wattakhadhu, suka riki salihal a'mali, kyawun ayyuka, fiha cikin ita duniyar, sufuna, suka zamanto jiragen su. To da haka Allah ya taimake mu. ‘Yan wa musulmi, ku bani aran kunnuwan zukatanku, ku bani aran kunnuwan zukatanku, da kuma ku bani sauraronku, ku taho tare da ni lallai lallai mu yi tsokaci, mu yi tadabburi, mu yi tuntuntinin yadda wato duniya take kamar da Alƙur'ani ya wato sifanta ta. Wannan littafi wanda yake gagarabadau, wanda yashashshen zance bai zuwa gabanta ko bayanta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi innama matsalul hayatid duniya, kaga misalin rayuwar ta duniyan nan, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsirrai da iri da aka shuka sai ya cuɗanya da ruwa ɗin. Mimma ya'kulu nasu wal an'amu, na hatsi na abincin mutane da kuma ciyayi da harawa da dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai da ƙasa ta riki wato adanta, domin duk shuka an ta fito zaka ta yi kore kore, kuma alama ce ta kyau na abu mai kyau daban sha'awa. Wazayyana, ta ƙara ƙawa, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mazowa wa'annan gonaki suka ɗauka cewa kamar suna da iko a kanta, ai ta mu ce, ai ba abin da zai same ta, za mu bari sai komai yayi, za mu zo mu yi girbi, za mu yi kaza, zan samu riba kaza, zan kaza kaza. Ataha amruna laylan aw nahara, aina ina ya Allah, babu ya Allah. Sai wato umarnin Allah, lamarin sai zai kewa irin wannan gona dare ko rana. Shikenan mene, ko annoba ko ƙwari ko wuta ta zo ta girbe su. Faja'alnaha hasida ka'an lam taghna bil ams, muka sanya ta girbabbiya kamar ba ita ce ta bunƙasa ta yi kyau ba. Ko yanzu ka tambayi manomi, wato in ya ga noman da ya yi da yawan buhunhunan da zai samu, kamar kiftawa da bismillah sai wani bala'i ya zo. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wannan misali da Allah ke bamu. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce haka nan dai muke bayyana ayoyi daki daki, amma ga masu tunani. To ita duniya haka take, duniya take kai da kasan za a ɗauko maka abinci yanzu, ko farfesu kake so ko na kaza, a yi kwai gefe, a yi waye plantain gefe, a yi madara gefe, a yi lemu gefe. Da an ci Bayan awa 2 in ka bunko ta iska, kai kanka sai ka fita da waje. Kai kanka, kai kanka akwai kayan daɗin da wuce wannan? A kai ka ci, kai ka abin nan ka ci, in ka fara gyatsa za ka fara haka da hannunka. To wani lokaci kuma in abin ya gagara, wata iska ta fito, sai ka ji abin baka ji daɗin shi ba. To haka duniyar nan take. In ana dafawa ana ƙanshi da wane ne, ƙanshin nan wari zai koma. Kuma ina za a je? Za a je a zubta shi ne. To Allah ya ce haka muke buga misali, amma fa ga wane? Ga mutane waɗanda suke masu tunani. Da aka kai tunani ka gane haka duniya take. Ko kai ka dubi kanka ma, inda za ka ga hotonka kana yaro, watakila kai fari na ma ka zama baki yanzu, fuska ka ta jejjeme nan, a tsayuwan ma ba ka iya yiwa kai duk gashi nan da al'amuran su. To haka al'amarin yake. Allah ya ce Allah shi Allah yana kira zuwa gidan aminci, gidan da ba rikici, gidan da ba kashe-kashe, gidan da ba bamabamai, gidan da ba yunwa, gidan da ba rashin albashi, gidan da ba rashin wuta, gidan da ba rashin tsaro, gidan da ba wata damuwa, gidan aljanna. To shi yasa Allah ya sifanta maka duniyar, to shi kuma yana faɗa maka ga irin abin da ya maka tanadi, kuma yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Amma wa musulmi, wurin Allah ya sifanta duniyar nan cewa wasa ce kawai, wargi ne kawai kawai. Kuma menene? Gasa ce tsakanin wane ya sai mota, ni ma zan saya, ya gina gida, ni ma zan gina, ya auro yar kaza, ni ma zan auro, yana da kuɗi kaza, shi kenan, ina da mata, ina da yaya, ina da motoci, ina da wane ne wane ne. Allah ya sifanta ta da wannan. Wata ran suka ga abin ya zamanto babu, har yanzu Allah yake cewa wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wai mecece raye daɗin rayuwar duniya in ba ruɗe ba? Allah ya sifanta mana ilahu ku sani annamal hayatud dunya, cewa ita rayuwar duniyar nan la'ibun, wasa ne, kamar wasan yara. Yaro ya zo ya gaya shi, ya sa kafarsa, ya ce ya yi masallaci, har ya riƙa cewa irin wasan yara, ɗakin Allah kar ka rushe, in ka rushe ba na son ka, ko ba ka ba, yana cire kafan zai rushe. Ko a kira yaro ya ce yana yin mota ko yana gida ko yana wani abu, ya yi gumi, ya yi majina, da ya ji yunwa shi da kanshi sai bol da shi ya wuce. To Allah ka yi sifanta duniya la'ibun walahun, ko wasan manya ne, si ta warki ka rasa babu komai. Wazinatun, ado ne, wa tafakhurun bainakum, alfahari ne, wa takathurun fil amwali wal auladi, da kuma nuna yawan, ni nake da dukiya, ni nake da yaya. Kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan. Kamar ruwa ne da zubansa da ya yawa, wato manoma wato ya ba su mamaki cewa ai alhamdulillah bana abin ba a cewa kuma tsirrai za su fita, kuma suka fito suka yi kyau. Ana nan ana nan sai ya bushe, shikenan ya zamanto wato launi irin wato launi na wato launi na wato bushewan shuka, irin wato kamar launi na yalo. Haka al'amarin dai wato ya kasance, wato ya zamanto kamar rawaya, sa'annan ya zamanto karmami. Allah ya ce wato a lahira akwai azaba mai raɗaɗi ga wanda ya bari duniya ya sa ta bar, ta sa shi ya bar Allah, ya bar yin abin da wato ya kamace shi. Amma kuma akwai gafara daga Allah ga mumini mutumin kirki, da ba mutum nawa yake tara yake bai cika goma ba, ya kuskure istighfari. Mecece rayuwar duniya in ba rudi ba? Mecece ita in ba rayuwa ta rudi ba? Daga cikin abin da aka karɓo na sakafa ta musulunci na wato Shehu Mujaddadi da 'yan uwansa akan hudubobi na mimbari, wanda iyaye malamai limamai suka gada kullum suke karanta mana a cikin wato hudubobi, suna cewa akan duniya, wa uhadhdhirukum min ad-dunya idh laysa laha aman. Ina jan hankalinku ku yi hankali da duniya, duniya ba ta da amana, ko tana da shi? Duk wanda ta ɗauka kasa sai ta kaji shi, ko ba ka ba ne? Duk wanda ya rashin lafiya sai ya rashin lafiya, duk wanda ya matsayi sai ya rasa matsayi.
Duk wanda yake da ƙarfi, wani lokaci ya yi gudu, yanzu an ce ya yi sauri ma ba zai iya ba, ba zai yi ba. Haka al'amarin yake. Kana ganin wani sai sun sha ƙwayoyi kafin su iya bacci ba, ƙwayar kaza da ƙwayar kaza da ƙwayar kaza, da ƙyar kuma za a samu bacci. Sau aka bata da amana. Bal hiya daru bala'in wa imtihan, gidan bala'i ne da jarraba ita ka duniya ciki. Farhuha wa sururuha la yaduman, farin cikin duniya da jin daɗin ta ba sa dawwama. Izzuha wa mulkuha an sahibiha masluban, wato girma da ɗaukaka da jin cewa kai ne wane da mulki da kuɗi ana zarewa ne. Kaga Allah sai masluban, kwacewa ake. Akwai wanda ke so in yana mulki ya zauna ne ko ya har da incumbency din wata sai an ƙwace, ko ba a yi? Mutum cewa ai yana kai ya tsare, ya kafa, ya tsare, in Allah ya so sai a ƙwace, ko ba gaba ne? An akwai wanda zai ba da wannan misali ma ba kamar ɗan Najeriya. Gwamnatin da ta gabata ba duk kuɗin gwamnatin ta sace gaba ɗaya, duk inda za ta sai mutane ta saye su. Allah ya ce ku gama, suka gama, ya aka yi? Allah ya ƙwace, ce tafi. To haka yake. Ayyamuha wa layaliha humumun wa ahzan, yinnanta da dararanta duniya bakin ciki ne da damuwa. Fala rahata fiha li kulli mu'minin da babu hutu baka duk wani mumini wanda ke yi wa kansa hisabi, ya tsaya kuma akan addini tsakani da Allah yana yi. Haihata haihata an tanalu ma inda Allah ma'a rahatil abdan. Kai kumar ma wannan magana, kumar wannan zance, ku samu abin da ke wurin Allah kawai kuna zaune da hutun jiki, ba ku yi aiki ba, kun wahala ba. To saboda haka wannan kenan. Wani daga cikin ƙauli aka cewa a duniya sa'a, duniyar da ka gani kamar awa ɗaya ce. Faj'alha ta'a, sanya ta bin Allah, awwilha alqana'a, ka koyar da ita wadatuwar zuci. Allah tabaraka wata'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Ƴan wa musulmi, hankali da duniya, mai hankali da duniya, mu neme ta sannu a hankali, kar mu neme ta cikin makanta. Wasu yi abubuwan da ba za ka taɓa ga misalai nan iri-iri. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah ka kiyaye mu sharrin duniya, Allah ka kiyaye mu fitinar duniya, Allah ka kiyaye mu bala'in duniya, Allah ka iya mana akan ita wannan duniya. Allah ka sa mu cika cikinta da imani don mu tafi gidan aminci, gidan da babu damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.